Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ministan yaɗa labaran ƙasar nan Alhaji Lai Muhammad ya ce zuwa Juma'a da ta gabata ministoci tara ne suka sauka da kan mukamansu bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarce su da yin hakan kafin ranar 16 ga watan Mayun da muke ciki, bayan da suka bayyana sha'awarsu ta tsayawa takara a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Bayanai sun ce a ranar Juma'a shugaban ƙasa ya gana da dukkanin ministocin da suka ajiye ayyukan nasu a Abuja, inda ya yi musu bankwana game da fatan alheri dangane da aniyarsu da suka sanya a gaba. A baya-bayan nan dai ministan kwadago da samar da ayyukan yi, Sanata Chris Ngige, ya sanar da janye aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a ranar Juma'a, inda ya alkawarin ƙauracewa shiga al'amuran siyasar jam'iyyarsa ta APC mai mulkin ƙasar nan. Rahotanni sun kara da cewa tuni shi ma takwaransa na shari'a Abubakar Malami ya janye daga takarar neman kujerar gwamnan jihar Kebbi domin maye gurbin Atiku Bagudu. Bayan shafe watanni ana cece kuce kan raɗe-raɗin shiga takararsa, ce ministan shari'a ya shiga jerin masu neman kujerar gwamnan jihar tasa ta Kebbi a watan da ya gabata. To a nan ma gamayyar ƙungiyoyin mata a jihar Katsina sun yi tattaki domin nuna goyon bayansu ga ƙudurin gwamna Yahaya Bello na tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Ɗaya daga cikin masu tattakin, Hajiya Nana Shugaba, ta bayyana gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi a matsayin mutumin kirki wanda ya cancanta 'yan Najeriya su mara masa baya domin shawo kan matsalar tsaro da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa har ma da martabar ƙasar nan. Ta yi kira ga mata da ke faɗin tarayyar ƙasar nan da su mallaki katin zaɓe na dindindin domin zaɓen 'yan takara masu ƙananan shekaru a zaɓe mai zuwa.
To alhamdulillah, shi dai wannan taro na yau ya ƙunshi ƙungiyoyi na mata na Katsina State baki ɗaya, domin sun yi gangami akan suna nuna interest ɗinsu akan gwamnan Kogi Yahaya Bello ya fito ya shugabanci ƙasar nan baki ɗaya. To shine makasudin yin wannan taro, su nuna mai goyon bayansu. Ka san akwai abin da mutum zai fito ya ce shi ke so, wasu su yadda, wasu kuma ba za su yadda ya so ɗin ba. To gaskiya shi wannan matan su suka yi ra'ayi, suka yi gangami ya fito ya yi wannan jagoranci. To gaskiya ba mu dai san wasu wuraren ba, amma kamar mu irin sanin da muka yi mashi daidai gwargwado da kuma irin kyakkyawar alaƙar da muka sani yana tare da mutane, shine muke mai wannan kyakkyawan zato idan har ya hito ya jagoranci wannan tafiya ta matan ta jama'an Najeriya baki ɗaya, kamar za a achieving abin da aka ɗan rasa, kamar za a same shi insha Allah.
A nan kuma wasu jam'iyyun siyasa sun jaddada aniyar ta cewa sun jaddada cewa akwai buƙatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta duba yiwuwar ƙara musu wa'adin gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani tare da miƙa sunayen 'yan takara na babban zaɓe da ke tafe. Tuni dai hukumar zaɓen ta shata wa'adin 3 ga watan Yuni mai zuwa domin jam'iyyun su miƙa mata sunayen 'yan takarar tasu, kuma kamar yadda ta shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC a lokacin, ta ce babu gudu babu ja da baya. Jam'iyyar da ta nemi hakan a baya-bayan nan ita ce jam'iyyar NNPP, kuma a cewar shugabanta Farfesa Rufai Ahmad Alkali, suna buƙatar isasshen lokaci ne domin su kaucewa zaɓen tumun dare yayin tsayar da 'yan takarkari. Ya ƙara da cewa babu tantama INEC na tsoron ƙara lokaci ne domin gudun kada jadawalin tsare-tsarenta su lalace. To amma kuma idan jam'iyyun ba su samu isasshen lokacin tantance 'yan takara na gari ba, za su iya yin zaɓen tumun dare. Shugaban jam'iyyar ta NNPP mai alamar kayan marmari ya ce tun da fari sun nemi a ƙara musu watanni 2, amma hukumar ta ce wata 2 ya yi yawa. Daga nan kuma suka nemi a ba su wata guda, kuma suna fatan a wannan karan hukumar za ta saurari kokensu. Yanzu kuma sai batun yin ɓatanci ga ma'aiki, inda ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar nan ta yi kira da a kwantar da hankali bayan kisan wata matashiya da aka zarge ta da yi wa manzon Allah ɓatanci a jihar Sokoto. A cikin wata sanarwa da kafofin yaɗa labarai suka ruwaito, gwamnan Filato kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Simon Lalong ya ce ƙungiyar ta suna cikin damuwa game da halin da ake ciki a Sokoto.
Gwamnonin sun damu da abin da ke faruwa, wanda lamari ne da ya saɓa wa sashen shari'a wajen ɗaukar mataki, a cewar Lalong. Gwamnonin Arewa na kira da a zauna lafiya bayan rahotannin rikidewar zanga-zangar lumana zuwa rikici da ya sa aka sanya dokar ta ɓaci ta hana fita a birnin Sokoto. Haka zalika, gwamnonin sun ce duk wani yunƙuri na ɗaukar doka a hannu a kan lamarin addini ko akasin haka zai iya tayar da ƙarin rikici. To dangane da wannan batu ne gwamnatin Sokoto, wato gwamnatin jihar Sokoto, ta sassauta dokar hana fita ta sa'o'i 24 wadda ta kafa a jihar sakamakon zanga-zangar da ta ɓarke a kan kama waɗanda ake zargi sun kashe ɗalibar da ake zargi da yin ɓatanci ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaruruwan musulmi ne suka fito a kan tituna suna neman da a sako waɗanda ake zargi da hannu a kisan wato wata ɗalibar Kirista da ake zargi da yin ɓatanci ga addinin Musulunci. Amma zanga-zangar ta rikide zuwa tashin hankali tare da ƙona tayoyi a kan tituna da wawashe shaguna da kuma toshe manyan tituna kafin jami'an tsaro suka harba hayaƙi mai sanya hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar, lamarin da ya sanya gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal ya kafa dokar hana fita. A wata sanarwa daga kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar Sokoto, Isa Bajini Galadanci ya fitar, ta ce bayan nazarin yanayin tsaro an sassauta dokar ta ɓaci, inda ta koma daga magariba zuwa wayewar gari. A cewar gwamnati, an yi hakan ne domin baiwa mutane damar gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Gwamnatin jihar duk da haka ta yi kira ga al'ummar Sokoto da su kasance masu zaman lafiya, tana mai cewa ba za a amince da duk wanda ya keta doka da oda ba. Yanzu kuma sai fagen ilimi, inda rahotanni ke cewa an kasa cimma matsaya tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya akan yajin aikin da ƙungiyar ta shafe watanni tana yi. Tun a watan Fabrairun shekarar 2022 da muke ciki ne ASUU ta shiga yajin aiki. Haka ma ƙungiyar ma'aikatan jami'a suka shiga nasu yajin aikin daga baya 'yan wasu buƙatu da ƙungiyoyin suke son gwamnati ta cika musu. Rahotanni sun ce ɓangarorin sun tattauna a ƙarshen mako, amma babu wata matsaya da aka cimma tsakanin shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'in ta ASUU da ƙungiyar SSANU da NASU da kuma ɓangaren gwamnati, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Shugabannin ASUU sun ce gwamnati ta yi musu alkawali tun a watan Disamba shekarar 2020, amma har yanzu babu abin da aka yi, a cewar tasu. 'Yan bindigar da suka kai harin bam a kan layin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna sun saki matar da ke da ciki daga cikin fasinjojin da suke garkuwa da su. An sako matar ne saboda dalilai na jin kai, kamar yadda kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya tabbatar. Sai dai ta ce har yanzu ba su yi ido biyu da matar ba, wato ya ce har yanzu ba su yi ido biyu da matar ba, amma ya ce gwamnatin Kaduna a shirye take ta kula da ɓangaren kiwon lafiyarta. Wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda jaridar Daily Nigerian ta wallafa ya nuna wata mata sanye da hijabi da takunkumin fuska tana bayanin cewa ita ce mai ciki daga cikin fasinjojin da aka yi garkuwa da su a harin na jirgin ƙasa. A cikin bayaninta ta ce, "Sun ji tausayina ne suka sake ni saboda halin da nake ciki." Ta ce maharan da suka yi garkuwa da su sun ba su kulawa tare da ciyar da su abinci har a cikin azumin watan Ramadana. Matar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tattauna da 'yan bindigar domin ceto sauran mutanen da suke tsare da su. A nan kuma akalla mayaƙan Boko Haram 300 ne aka kashe a yankin tafkin Chad a farmakin da dakarun haɗin gwiwa na rundunar MNJTF suka kai. Dakarun MNJTF sun ƙunshi na Kamaru da Chadi da Nijar da Najeriya da ma Benin Republic, wato Jamhuriyar Benin. Jaridar ƙasar Chadi mai zaman kanta ta Chad Infos ta ambato kakakin rundunar Kamaruddin Adegoke yana cewa an kashe mayaƙan na Boko Haram ne a farmaki 30 da aka kai musu a makonnin baya-bayan nan. Ya kara da cewa mayaka sama da 52,000 da iyalansu suka miƙa wuya ga rundunar ta MNJTF. An samu mabambantan ra'ayoyi a tsakanin 'yan Najeriya sakamakon ziyarar da gwamnan jihar Anambra Farfesa Charles Soludo ya kai wa madugun ƙungiyar 'yan awaren IPOB Nnamdi Kanu a ranar Juma'ar da ta gabata. Gwamnan Anambra ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi cewa ya kai wa jagoran na IPOB ziyara a wani mataki na lalubo bakin zaren samar da zaman lafiya a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan.
Batun da ya haifar da cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya, inda Soludo ya kasance a cikin jerin batutuwan da aka fi tattaunawa a Twitter tun daga Asabar har zuwa Lahadi. A martanin da suka mayar, wasu 'yan Najeriya sun bayyana rashin jin daɗinsu game da ziyarar, a yayin da wasu kuma suka ce matakin na wato mataki ne mai muhimmanci domin samar da zaman lafiya. A shafin wani mai suna Zasiris Emperor ya ce, "Karrama Nnamdi Kanu babban kuskure ne, za ka yi da na sani a nan gaba, duk da manufarka na da kyau, amma matakin rashin tunani ne." Ita kuma mai shafin Nkemcho cewa ta yi, "Ka yi daidai ranka ya daɗe, sauran gwamnonin kudu maso gabas ya kamata su yi koyi da kai game da yadda ake shugabanci. Sasantawa shine muhimmin matakin samar da zaman lafiya." To har yanzu muna jihar ta Anambra, inda 'yan bindiga a jihar ta Anambra suka sace dan majalisar dokokin jihar mai wakiltar mazaɓar gwamnan jihar Charles Soludo. 'Yan sandan jihar sun tabbatar da sace Okechukwu Okoye, wanda yake wakiltar mazaɓar Oguata ta ɗaya a majalisar dokokin jihar ta Anambra. Mr. Okoye, wanda ɗan asalin ƙauyen Osofia, inda nan ne mahaifar Charles Soludo, gwamnan jihar Anambra, ya shiga hannun 'yan bindiga ne a ranar Lahadi. Kakakin 'yan sandan jihar ta Anambra, Tochukwu Ikenga, ya tabbatar wa da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN aukuwar lamarin, inda ya ce an gano motar jeep wacce dan majalisar yake cikinta a sa'ilin da aka sace shi. Mr. Ikenga ya ce 'yan sanda sun kaddamar da farautar waɗannan 'yan bindiga da zimmar ceto wanda aka yi garkuwan da shi. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sanan za ku ji cewa katafaren ofishin jakadancin da Amurka za ta gina a Lagos, wanda zai kasance mafi girma a faɗin duniya, zai samar da dubban guraben aikin yi ga 'yan Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos: 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora, inda gwamnatin Amurka za ta kashe zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 537 wajen gina ofishin jakadancin ta mafi girma a duniya. Shi dai wannan ƙaramin ofishin jakadanci da ake kira da consulate a turanci, ana gina shi ne a kan eka 12.2 a wani sabon fegi na zamani da ke wani tsibiri da aka samar a kan ruwa da ake kira da Eko Atlantic. Wannan katafaren ofishin jakadanci da ake fatan zai zama mafi girma a duniya idan aka kammala shi a shekara ta 2027, zai samar da aikin yi ga 'yan Najeriya su 2,700, akasarinsu injiniyoyi, masu zayyane-zayyanen gidaje, ma'aikatan ofis da kuma leburori. A cewar jakadiyar Amurka a Najeriya Mary Beth Leonard, wannan gini na da mahimmancin gaske wajen ƙara danƙon dangantaka tsakanin Amurka da Najeriya da ma nahiyar Afirka. A nan kuma katafaren kamfanin mai na Saudiya, Saudi Aramco, ya kusan rubanya ribar da ya samu a farkon watanni 4 na wannan shekara, a inda farashin mai ya yi tashin gwauron zabo sakamakon mamayar da Rasha take yi wa Ukraine. Saudi Aramco, wanda a halin yanzu shine kamfanin mafi daraja a duniya, ya ba da rahoton samun kuɗin shiga da ya kai dala biliyan 39.5 idan aka kwatanta da bara da ya samu dala biliyan 21 da miliyan 700. Kamfanin ya ce kuɗaɗen da ya samu shine mafi yawa tun bayan da ya shiga kasuwannin hannayen jari a shekarar 2019. Daga ƙetare kuma, tsohon shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud wato ya sake zamowa sabon shugaban ƙasar bayan da ya doke shugaba mai ci wato Muhammad Abdullahi Farmajo a zaɓen da 'yan majalisa suka jefa ƙuri'a. Magoya bayansa sun riƙa murna a babban birnin ƙasar Mogadishu. Sai dai masu sharhi na ganin sabon shugaban ƙasar na da jan aiki a gabansa, duba da yadda tsananin rashin tsaro ya gurgunta ƙasar, musamman ma daga ƙungiyar Al-Shabab. Baya ga rashin tsaro a Somalia, Somalia na fuskantar mummunar fari da har Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa zai jefa al'umma cikin bala'in yunwa. Sai dai zaɓen nasa a yanzu, Bankin Bada Lamuni na Duniya zai ci gaba da tallafa a Somaliya a ƙarƙashin wani shiri na agajin dala miliyan 400. Amma babban aikin da ke gaban wanda zai yi nasara, wato wanda ya nasara ne, shine na kwato iko da yawancin yankunan Somaliya da ke hannun ƙungiyar Al-Shabab. Ministocin ƙasashen ƙungiyar NATO na ci gaba da tattaunawa a birnin Berlin na ƙasar Jamus, a yayin da Finland da Sweden ke dab da zama mambobi a ƙungiyar. Yunkurin shigar ƙasashen na arewacin Turai na da nasaba da kutsen da Rasha ke yi a Ukraine. Finland na da iyaka da Rasha mai tsawon kilomita 1,300, kuma tuni sakataren NATO Jens Stoltenberg ya yi maraba da ita. Amma shugaba Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasashen cewa shigarsu NATO barazana ne ga tsaron Rasha, kuma abin da zai biyo baya ba zai musu daɗi ba. Haka kuma ƙungiyar tsaron NATO za ta fara wani atisayen gwajin ƙarfi da take da shi na kare kanta daga abokan gaba. Ta kira gwajin wanda za ta yi a Yankin Baltic, wato NATO ta kira gwajin wanda za ta yi a yankin Baltic da suna Hedgehog ko kuma Bushiya, wanda zai ƙunshi ƙasashe 10, ciki kuwa da ƙasashen Finland da Sweden da ake sa ran su kammala shigar su ƙungiyar a cikin makon nan. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF ta bayar da sanarwar nada Jose Peseiro a matsayin sabon kociyan Super Eagles. Hukumar ta ce Peseiro, wanda dan asalin ƙasar Portugal ne, zai jagoranci Super Eagles. NFF ta sanar da matakin ne a cikin wata sanarwa daga kakakinta Ademola Olajire. Sanarwar ta ce zai fara jagorantar tawagar Super Eagles a ziyarar da za ta kai Amurka a wasannin sada zumunci. Tsohon dan wasan Super Eagles Finidi George da Salisu Yusuf za su zama mataimakan sabon kociyan. Tun a watan Disamba hukumar ƙwallon kafar Najeriya ta fara sanar da naɗa kociyan, amma daga baya ta naɗa Augustine Eguavoen a matsayin kociyar riko kwarya domin ya ja ragamar Super Eagles a gasar cin kofin nahiyar Afirka. A nan kuma, Juventus za ta gudanar da sabuwar tattaunawa da wakilan dan wasan Manchester United da ƙasar Faransa da ke buga tsakiya Paul Pogba mai shekaru 29 a Litinin ɗin nan, an ji jaridar Mirror. Dan wasan Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 23 ya ce kusan ya yanke shawara akan makomarsa, domin haka nan ba da jimawa ba zai sanar da zaɓensa. Yana dai cewa yana gab da bankwana da Paris Saint-Germain, in ji jaridar Get Football News ta ƙasar Faransa. Newcastle ta ƙara ƙaimi wajen nuna zawarcinta a kan mai tsaron raga a Manchester United da Ingila Dean Henderson mai shekaru 25, in ji jaridar Mirror. Newcastle na kuma farautar ɗan wasa daga Reims Hugo Ekitike mai shekaru 19, sai dai Borussia Dortmund na ƙoƙarin ganin ta sha gabanta domin maye gurbin Erling Haaland, in ji jaridar Fabrizio Romano ta ƙasar Italiya. Barcelona na ƙoƙarin cimma yarjejeniya da ɗan wasan Wolves ɗan asalin ƙasar Portugal Ruben Neves mai shekaru 25, in ji jaridar Sports in Spanish. Liverpool na gaba a farautar saye matashi ɗan wasan da ke taka leda a Birmingham City Jude Bellingham mai shekaru 16, in ji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.